An rufe asusun ajiya na bankuna na rundunar hukumar Hisba ta jihar Kano bayan da wasu hotel suka shigar da ƙara a kotu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar Kahuhu Arewa TV. Idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka ta Kahuhu, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. Eh, an rufe mana duka asusun bankunanmu, amma a yanzu na tura wakili ya je ya samo Attorney General don ba a gaya mana laifin da muka yi ba da kuma dalilin yin hakan, in ji Sheikh Aminu Daurawa. Hukumar Hisba a jihar Kano ta ce wasu masu otal-otal sun shigar da ita ƙara a kotu, kuma har kotun ta ba da damar umarnin rufe asusun bankunansu na Hisba. Kwamandan rundunar Hisba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya tabbatar wa tashar Kahuhu Arewa TV cewa labarin a ranar Laraba. E, an rufe mana dukkan asusun bankunanmu, amma a yanzu na tura wakili ya je ya samo Attorney General don ya gaya mana laifinmu ba da muka yi ba da kuma dalilin da ya sa aka rufe mana asusun bankuna. A cewar Sheikh Daurawa, kwamandan na Hisba ya ce an dai aika musu takardar kotu cewa akwai wani otal da muka je muka yi kaza kuma sai mun biya naira 700,000, wani daban da shi ma muka je, shi kuma za mu biya naira 100,000. Daga nan suka ce dole sai mun biya naira 800,000, shi ne fa sai suka rufe mana asusunmu na banki. Ya kamata a gaya mana laifinmu da muka yi don mu nemi lauya ya shiga ciki. Zancen idan mun kasa kare kanmu sai a yi mana hukunci, in ji babban malamin. Fitaccen malamin ya koka cewa wannan abu da aka yi musu ya dakatar da ayyukansu tunda ba za su iya taɓa kuɗaɗen cikin asusun ba. Sheikh Daurawa ya ce idan har wasu suna ganin sun fi ƙarfin doka, to su bai kamata a taɓa su ba, a taɓa musu asusun banki ba. A kwanakin baya ne wani samame da rundunar Hisba ta kai wasu hotel-hotel da wuraren shaƙatawa a Kano ya jawo cece-kuce sosai. Wasu sun yi ta yabon Hisba kan lamarin, yayin da wasu kuma suka dinga tir da abin da Hisba ta yi cikin hukuncin mutane ta hanyar kama waɗanda ba su ji ba ba kuma ba su ji gani ba. Amma idan ba ku manta ba, malamai kamar irin su Bello Yabo sun fito sun kare rundunar Hisba ta jihar Kano, kuma sun ce a ci gaba da yin aikin da ya kamata domin kare dokokin Allah. Kar ku manta, idan kuna tare da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar Kahuhu tashar ku ce, sai mu haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.